Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bahasinmu da ya gabata mun fara magana kan abin da ya shafi hadafin aure. Kafin aure me ya kamata mutum ya yi shine sa hankali. Wannan matakai ne kafin mu zo bayanin hadafi. Ya yi addu'a, ya sa hankali, ya kuma fahimci juna. Fahimtar juna tsakanin miji da mata abu ne muhimmi sosai. Wani kuskure da samari suke yi shine, da 'yan mata suke yi, haka ma samari suke yi shine, zai zamanto sun yi aure ba tare su fahimci juna ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yana da kyau, me amfanin hirar da yake zuwa wajenta? Ba komai ba ne sai don su fahimci juna. Na taba ganin wani wato program na miji da mata, ta yadda matar take cewa kafin aure ta yi wa mijin tambaya 400. A cikin wannan tambaya 400 da ta yi masa, ta yi tambaya hatta da yadda za su zauna, gidan da za su zauna, yankin da za su zauna, 'ya'yan da za su haifa, adadin 'ya'yan da suke so su haifa, nau'in karatun da suke so kowane ɗansu ya kasance a kai idan yana da istidadi, wato yana da yiwuwar, yana da kwakwalwar yinsa, nau'in yaya za su kasance bayan 'ya'yansu sun girma sun tsufa, a ina za su kasance, a ina za su zauna, wane yanayi take so, wane yanayi yake so, wane shiga yake so, wane shiga take so, me yake so, ya yake so a yi mishi magana, ita ma haka. Duk irin wannan sai ta tattara su ta rubuta su, ta yi littafi guda ɗaya da point guda 400 kan yadda za su rayu. To haka ma mace, haka ma namijin, shi ma ya mata tambayoyi dai gwargwado, amma ita dai ita ta wallafa littafin da ta rubuta yaya za su rayu bisa yadda tunaninsa yake da bisa yadda tunaninta take. Amma al'ummar mu zai zamanto za ga an aure ba amma fahimci juna ba, amma san juna ba. Ba maki bayan sati da auren a fara rigima. Saboda na farko ko dai ba a fahimci juna ba, ko kuma ɗayan ya tambaya amma ɗayan bai gaya mishi gaskiya ba. Za mu ga ɗaya ya tambaya ɗaya bai gaya mishi gaskiya ba. Ya tambaye ta cewa menene yanayinki, kina da yawan fushi ko baki da yawan fushi? Sai ce ina, ai ni bana fushi da kowa, ai bana fushi. Ko ya ce mata haka. Ana yin aure kawai ɗan abu ɗan kankani sai ya fara fushi, ko ɗan abu ɗan kankani sai ta fara fushi. A tana da matsala ne ta jiki, tana da matsala ne na sha'awa, yana da matsala na sha'awa, ba a gaya wa juna, wanda yake asasin aure ne wannan. Sai bayan ta aure sai kasa kusantar ta, ko kuma in an yi aure sai shi in ya nemi kusantar ta sai ta ki, saboda ba ta ƙaunar namiji a shimfiɗa. Wannan matsala ce wacce take tun farko kafin aure su warware ta, su yi tambayi juna kan menene matsalolinsu, su taimaka wa juna. Idan matsaloli na kunya za ta iya koma babarta ta nemi ta warware mata wannan matsala. Kamar da iyaye su ma suna da rawar da za su taka akan wannan, su ne ƴaƴansu tambayoyi, namiji ne ko mace ba bambanci. In namiji ne su yi masa tambayoyi bisa tajriba, bisa yanayin ilimin da suke da shi na auren zamantakewa, cewa in kai aure ya za ka yi wa matarka, in ta yi ma kaza ya za ka yi, ya kake ji, menene irin rayuwa ka. Duk wannan yana da muhimmanci. Ba abu ne wanda za a ɓoye ba a ce ana jin kunya kuma sai zama matsala bayan aure. Wanda bayan aure ko dai ya kai ga sakin aure da rabuwa, ko kuma ya kai ga mai ga ɗaya ya haƙuri har ya mutu. Akwai wanda yake cewa shekararsa 60 da matarsa amma duk haƙuri yake. Me amfani wannan rayuwa, rayuwa ta lami mara amfani, mara daɗi, nan da nan ya tsufar da kansa, nan da nan kunci. Me rayuwar mutum amfanin ta zama yana da kunci? Wanda rayuwar kunci ga mutum, namiji ne ko mace, yana daga alamar bala'in Ubangiji da ya sauka kansa. Saboda haka da mutum ya wahalar da kansa da yin rayuwar kunci, da rayuwar fushi, da rayuwar bakin ciki. Wani yana nufin ya azabtar da kansa azaba mai tsanani a duniya. Babu azaba da ta kai azabar bakin ciki da fushi. Idan ya zamanto matan nan za ta zamanto masa bakin ciki, ko mijin nan zai zama miki bakin ciki, to hikima shine ki rabu da shi, ki samu wanda za ki samu yalwa, ko ya samu wacce za ta samu yalwa da farin ciki. Wannan shine hikimar da yasa Allah subhanahu wataala ya sanya saki, domin ya zamanto akwai yanda za a rabu a samu yalwa. Na'am, ba muna cewa ai saki ba ne haka nan kawai, ya zama da dalili. Bayan ya zamanto an yi magani, ya zama mataki ne na ƙarshe, wato ba shi da hanyar Da zai maganin bakin cikinsa da samun sukuni sai saki, to a lokacin yana da haƙƙi ya saki, ko tana da haƙƙi ta nemi saki, kuma dole ya sake ta domin ta samu sauƙin rayuwa. To rashin fahimtar juna ba ƙaramin musiba ba ce, shi yasa dole a sa hankali. Wannan shine yasa muke cewa a sa hankali yayin nema, a sa tunani yayin nema, domin me? Domin a fita da hankali, a fita da natija mai kyau. To idan aka samu wannan natija ta yi kyau, aka binciki juna, aka binciki juna, sai a aure. Muka ce a hada da addu'a, a hada da kuma soyayya, a hada da neman ludufin Ubangiji. Don haka sai a yi aure. Bayan an yi aure sai a samu rayuwa ta gari. To menene hadafin aure? Hadafin da shari'a ta sanya aure, shari'ar musulunci da hankali sun sa shari'ar aure. Hadafin aure, mutum ya dubi hadafi mafi girma. Hadafin sai zaman Allah ne, hadafin sai zaman na neman kamala ne, hadafin sa neman tarbiyyantar da al'umma da za ta zo na gaba, wacce za ta ɗauki saƙon Allah ta isar da shi ta ma ga al'umma ta gaba. Akwai hadafofi masu muhimmanci na kamala, kamar hadafin samun nutsuwar rai. Tabbas da yawa wasu sukan rasa nutsuwar rai, kuma wannan tabbatacce ne. Kana iya ganin mutumin da ma ko da aure ya taɓa ya saki matarsa, zai zauna ba aure, to yakan rasa nutsuwar rai. Ana samun wannan. So da haka idan muna son mu samu nutsuwar rai, sai mu yi aure. To mutumin da yake neman samun nutsuwar rai aure, wannan babban hadafi ne babba. Don haka dole domin samun nutsuwar rai sa hankali domin ya auren da zai samu nutsuwar rai. Kada ya aure da ka kawai wani ya gano masa wata sai ya ce na ga wata, ai na zaɓan maka mata. Wannan kuskure ne. Wani lokaci a mutum yana neman kamala ne, cewa kamala ɗan adam ba za ta yi ba sai da aure, shi kadai ba zai samu wannan kamala ba sai aure, wannan kuma tabbatacce ne. Wani lokaci a'a, domin ya nisanci sabo. Duk musulunci ya zo da wannan cewa aure domin nisanta sabo, domin kame kai. Wanda in ba shi da aure zai ringa bin mata barkatai, kuma wannan yana nufin ya ta sabo, ya rayu yana sabo, kaskantacce, ya fada hannun Ubangiji da ukubarsa. Wannan mummunan abu ne. Wani lokaci ana yin aure domin yaɗa zuriya, ko shi yana son zuriya ko al'umma tana son zuriya su yi yawa, musamman al'ummar da yaƙi ya cinye ta. To a nan lallai da buƙatar yin aure da abin nan. Mutane da yawa suna da hadafofi, wasu hadafofin suna da kyau sosai, wasu kuma ba su da kyau ma, wasu kuma suna da kyau, wasu kuma sun fi wasu kyau, hakanan mataki-mataki. Daga cikin hadafofin da mutane suke amfani da shi kuma suna da matuƙar kyau sosai shine hadafin ilimi. Wani yana son ya auri matar da take tana da ilimi sosai. Saboda me? Saboda yana son ya rayu rayuwar ilimi. Ba maki ma ta fi shi ilimi, sau da yawa za ta gyara kurakuransa. Wani yana da hadafin auren mace likita ne, domin yana da buƙatar yin kamfani na likitanci ko kemis, sai zamanto ya tada mata duk abin da za ta iya amfani da shi wajen yin wannan, domin yana ko kuma yana ɗauke da tausayin al'umma, kuma yana ganin babu wata hanyar da zai taimaka al'umma sai ta hanyar likitanci. Shi kuma bai samu rabon karatun likitanci ba a rayuwarsa, saboda haka sai je nemo likita da inda take aure ta domin ya kai zuwa ga wannan hadafi. Wani kuma yana da tunanin auren marubuciya ne, shi marubuci ne, yana son ya auri matar da take za ta taimaka masa a wannan yanayi na rubuce-rubucensa, ko ɗan jarida ne yana da buƙatar mai rubuce-rubuce, ko ta iya typing, yana buƙatar mutumin da zai taimaka masa typing ɗin rubuce-rubucensa. Duk irin wannan babban hadafi ne babba a cikin rayuwar al'umma. Hadafofi sukan iya yiwuwa daban-daban. Shi yasa idan mutum yana so ya dace, shi ne hadafinsa ya karɓa, hadafinsa ya kalle shi a kusa, kada ya sake wani ya gane masa hadafinsa. Na ga mutane da yawa da suka ki sanya ido, suka bari wasu suka zama masa ido, suka yi nadama. Wani zai zo ya mishi bai ce ai malama ce, ai mai ilimi ce. Wani zai ce ai likita ce, ta iya likitanci. Wani zai ce ai marubuciya ce. Dukkanin wannan na gani a rayuwata. Wani daga baya na ga sun yi nadama. Shi wancan da aka ce likita ce, sai ta bayyana bata ma gama karatunta na nas ba, kawai ta koyi allura da yadda ake abin nan shikenan. In rubuta magani ta san sunan magani za ta bayar, amma ya ce masa likita ce, ba za ta iya gano cutar mutum ba, ba za ta iya binciken shi ba ta rubuta mishi magani. Sai dai aure sai ta bayyana cewa ba ta kai matakin a kira ta likita ba, kawai ta fara karatu ne ta bari shikenan. Ita kuma ta gaya wancan cewa nas ce, shi kuma wancan ya ce masa likita ce, shikenan aure sai ta bayyana gare shi, sai wannan ya zama masa bakin ciki a rayuwa da ita, wanda matuƙar zai zama masa bakin ciki kaga zai rabuwa da ita. Haka ma na ga wannan ta fuskacin malama.
Aka ce malama ce, a alhalin ilimi da yake nufi shi na nufin ilimin littafi da sauransu. Shi kuma wancan da ya ce malama ce, babban malama ce, ta yi Kur'ani, ta iya karanta Kur'ani sosai, amma ba ta san har da ba ta ma san ma'anonin Kur'ani me yake cewa ba, amma ya kira ta malama. Wancan kuma marubuciya ce, ashe ba ta da wani sadara guda da ta iya da ta rubuta a rayuwarta, amma an ce mishi marubuciya ce. Duk na ga wannan. So da haka wannan babban yanayi ne, jarrabawa ce sosai da ya kamata mutum ya kalla. Wasu na yin aure don tana da halaye mai kyau, wannan ma yana da kyau. Wasu na yin aure saboda tana da shugabanci, shugaba ce ta kamfani, shugaba ce ta ma'aikata, shugaba ce ta ma'aikatar ilimi, shugaba ce, wannan ma ba shi da matsala don ya aure saboda tana da shugabanci a cikin al'umma. Yana son mace mai daraja a cikin al'umma wacce ake girmamawa, wannan ma ba shi da matsala. Wani yana auren mace saboda mai tana da kima a cikin society, tana cikin al'umma, ko saboda gidansu suna da daraja, ko saboda tana da gidan wasu masu matsayi, wannan ma musulunci bai hana shi ba. Amma duk irin wannan auren ana son mutum ya duba ya ga nau'in abubuwan da ya kamata ya kiyaye na halaye, saboda ya aure ta don tana shugaban ma'aikata, ko tana da wani matsayi, ko 'yar gidan sarauta ce, ko 'yar gidan wane babba a cikin al'umma, ko 'yar gidan shugaba wane ne, amma ba ta da halaye, zai sha wahala sosai. Ko musamman hadafinsa in bai haƙaƙa ba, zai sha wahala sosai, zai rayu cikin baƙin ciki. Sau da haka lalle ya kiyaye. Haka ma suna rayuwa suna aure don su bukatunsu su wadatu, su biya bukatunsu ta sha'awa, wannan ma yana da kyau, amma yana buƙatar ya zama ta daidaita ta saboda Allah da makamancin wannan. Allah yadda za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai lokaci na gaba mun haɗu, da fatan Allah ya taimaka mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum.